To alhamdulillah jama'a, tunda aka fara wannan faɗan tsakanin ƙasar mamaya da kuma Jamhuriyar Musulunci, duk irin kashe-kashen da ake da kuma manya-manyan janarorin da ake fitarwa cewa an kashe da kuma hare-haren da aka kai, Jamhuriyar Musulunci bata taɓa fitowa ta nuna mutum ɗaya daga ƙasar mamaya, ko soja ko babba ba, ta tabbatar da mutuwarsa. A dai cikin jigajigan waɗanda su ne ƙasar Yahudu, bata taɓa fitowa ba. Duka tashoshin yaɗa labarai ne, ko na China ko kuma na China ko kuma na Rasha ko kuma na dai sauran kafafen yaɗa labarai suke fitowa suke tabbatarwa da mutuwar jigajigan ƙasar mamaya. Amma cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da mutuwar wa'annan shedanin wanda su ne ƙasar mamaya. Shi ne karo na farko wanda jaridar Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da mutuwar Netanyahu da kuma wannan mukarraban nasu da wa'annan manya-manyan jigajigan wayanda su ne ƙasar mamaya. Wallahi ko iya nan yanzu aka gama yaƙin nan, Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki fansa. Wato Mustapha Khomeini Za'akir Zaman ya ɗauki fansa ko iya nan. Na farko, wanda ya kai masa harin ya kashe shi, wanda suka tsara kai harin ya kashe shi. Ɓangaren ƙasar mamaya dai ta gama ɗaukan fansa, amma fa ta ce yanzu saura kuma ƙasar Amerika. Ɓangaren ƙasar mamaya dai, Jamhuriyar Musulunci ta gama ɗaukan fansa irin hare-haren da aka kai mata, aka kai mai, aka kashe babansa, aka kashe matarsa, aka kashe ɗansa, kuma aka kashe mamarsa. Wallahi Mustapha Akir Zaman ya ɗauki ya cirtuta kuma ya ɗauki fansa. To fa yanzu ɓangaren ƙasar mamaya ya gama, saura kuma ɓangaren ƙasar Amerika. Yanzu level biyu za mu shiga. Level na ɗaya an gama, saura level na biyu. Level na biyu shine kuma ɗaukan fansa a ɓangaren ƙasar Amerika, kuma ya yi rantsuwa da Allah sai ya ɗauki fansa. Su Netanyahu da su Ben Gvir da su gashi ne dai jigajigan ƙasar mamaya da an tafi barzau, kuma ta fito ta tabbatar da cewa a riga ta gama da su. Ƙasar mamaya an gama nata, saura kuma yanzu shara kawai. Kuma shara mun fara ganin ta tun jiya da daddare. Shara kawai yanzu ake rushe ta, ake kashe-kashen ake, babu wani mai faɗa aji. Ko da kun ga wasu daga cikin wa'annan sun fito sun yi magana, wallahi AI ne ko kuma fuskar roba ce, amma dai ta fito ta tabbatar da mutuwansu. Yanzu kuma saura uwar ƙasar American, kuma ya yi rantsuwa sai ya ɗauki fansa akan ƙasar American ba sassauci. Ai sun yi kuskure, sun yi kuskure. Da a ce ba su taɓa dattijon nan ba, da wataƙila abin zai zo da sauƙi. Sai suka taɓa suna tunanin cewa ƙarshen game ɗin. To kuma yanzu aka fara game ɗin. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Kuma sannan sun ce yau ma fa a jira 12n dare akwai canjin kayan aiki. Jiya ba komai aka yi ba, yau ne za a yi komai.